Shin ko kun san ƙungiyar Manchester United na auna ingantaccen tayin da ƙungiyar Fulham ta yi mata na fam miliyan 20 don siyan ɗan wasa Scott McTominay? Manchester United na son sama da fam miliyan 25 kan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Scotland, wanda ya rage shekara ɗaya a kwantaragin sa na United ya ƙare. Ƙungiyoyin Galatasaray da ƙungiyar Fenerbahce na ƙasar Turkey su ma suna nuna sha'awar su ta siyan ɗan wasan mai shekaru 27, wanda aka ce zai iya barin Manchester United idan wani kulob ya biya kuɗin da United ke so a kansa. Manchester United na son ɗauko wani ɗan wasan tsakiya, kuma Erik ten Hag ya fara zawarcin ɗan wasan Paris Saint-Germain Manuel Ugarte tuni, amma Manchester United dole ne ta siyar da wasu 'yan wasa don tabbatar da cewa sun ci gaba da kasancewa cikin ribar gasar Premier League da kuma ƙa'idojin ɗorewa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal na shirin kammala ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Real Sociedad Mikel Merino akan kuɗi fam miliyan 25. Ɗan wasan na ƙasar Spain mai shekaru 28, wanda ya taimaka wajen lashe Euro na shekarar 2024 a Jamus da ƙasarsa ta yi a farkon wannan bazarar, da alama zai zama ɗan wasa na biyu da Arsenal za ta ɗauka a wannan kakar wasannin bayan biyan Euro miliyan 42 akan ɗan wasan bayan ƙungiyar Bologna Riccardo Calafiori. Bayan tattaunawa mai kyau tsakanin ƙungiyar Arsenal da ɓangaren ɗan wasan, a yanzu Gunners sun gabatar da ƙudurinsu na biyan fam miliyan 25 tare da allowance allowance ga tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Newcastle United, wato Mikel Merino, wanda yanzu ya shiga shekarar ƙarshe ta kwantaragin sa a ƙungiyar Real Sociedad. Sai dai bayan ƙin amincewa da sabunta kwantaragi da Real Sociedad da ɗan wasan ya yi, a yanzu kulob ɗin na gasar La Liga ya shirya tsab don siyar da ɗan wasan, kuma majiyoyi sun nuna cewa Arsenal ta amince da buƙatar ɗaukarsa. An riga an cimma yarjejeniya ta sirri tsakanin Gunners da Merino, wanda kuma ya ja hankalin ƙungiyar Atletico Madrid da ƙungiyar Barcelona. Jama'a, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyoyi a gasar Saudi Arabia suna son siyan mai tsaron gida David De Gea, cewar jaridar Teamtalk. Rahotanni sun ce tsohon ɗan wasan na Manchester United yana neman albashin kusan euro miliyan 5 a duk shekara. Golan mai shekaru 33 ya kasance ba shi da kulob tun lokacin da ya bar Old Trafford a bazarar da ta wuce. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool a shirye take ta bai wa ɗan wasan baya Joe Gomez damar ficewa daga ƙungiyar a bazara, cewar jaridar Football Insider. Ɗan wasan mai shekaru 27 a kwanakin bayan an ruwaito yana neman barin Anfield, kuma da alama ƙungiyar ta Anfield a shirye take ta nemi ƙullar yarjejeniyar siyar da shi, amma sai idan an biya ta fan miliyan 45. Yayin da anan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Chelsea Conor Gallagher har yanzu yana shirye don sanya hannu kan sabon kwantaragi a Stamford Bridge, cewar jaridar Sky Sports. Majiyoyi dai sun gaya wa ɗan jarida James Ole na jaridar ESPN a farkon wannan makon cewa Chelsea ta karɓi tayin euro miliyan 33 daga ƙungiyar Atletico Madrid kan ɗan wasan na ƙasar Ingila, amma daga baya ɗan wasan ya ƙi amincewa da tayin komawa Spain ɗin. Ɗan wasan mai shekaru 24 har yanzu bai amince da sharuɗa na ƙashin kansa da kulob ɗin na La Liga ba, kuma zai yanke shawarar makomarsa nan da kwanaki masu zuwa yayin da ake ci gaba da tattauna akan yanayin nasa. Dan wasan Gallagher yana da shekara guda akan yarjejeniyarsa a Stamford Bridge, kuma Chelsea ta ƙudiri aniyar ba za ta rasa shi a kyauta ba domin kwantaraginsa zai ƙare a bazara mai zuwa, kamar yadda lamarin ya faru tsakanin Andreas Christensen da kuma Antonio Rudiger, waɗanda suka koma Barcelona da Real Madrid a shekarar 2022. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United har wa yau ba za ta sauya shirin ta na ci gaba da ɗaukar 'yan wasa a bazara ba, duk da raunin da Leny Yoro da Rasmus Hojlund suka samu. Leny Yoro zai yi jinyar watanni 3 saboda raunin da ya ji, yayin da Rasmus Hojlund zai yi jinyar mako 6. Yayin da kuma har yanzu ba a tabbatar da girman raunin da ɗan wasa Marcus Rashford ya samu ba. Amma koci Erik ten Hag ya fayyace cewa raunin ba zai yi tasiri akan 'yan wasansa ba. Kulob ɗin yana aiki tuƙuru don siyar da ɗan wasa Victor Lindelof, yayin da ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka da Scott McTominay su ma ake alakanta su da ficewa daga ƙungiyar. Yayin da anan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Aston Villa ta amince da ƙullar yarjejeniya da ƙungiyar Chelsea don siyan ɗan wasan gaba Romelu Lukaku, wanda a halin yanzu ya ƙi yadda ya tattauna da ƙungiyar Aston Villa yayin da yake jiran ƙungiyar Napoli ta cimma yarjejeniyar ɗaukar sa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal da Atletico Madrid haɗe da kuma ƙungiyar Real Madrid.
sun nuna sha'awar su ta neman ɗan wasan tsakiya Adrien Rabiot, wanda za a iya ɗaukar shi a kyauta bayan ya bar ƙungiyar Juventus. A nan kuma za ku ji cewa wakilin ɗan wasan ƙungiyar Juventus na gefe na gaba, Federico Chiesa, yana tattaunawa da ƙungiyar Chelsea, Arsenal da Manchester United da kuma Tottenham kan ɗan wasan. Yayin da kuma anan za ku ji cewa kocin ƙungiyar Manchester City Pep Guardiola ya bayar da shawarar yin musaya da Julian Alvarez zuwa ƙungiyar Real Madrid domin Rodrigo ɗan ƙasar Brazil ya koma ƙungiyar ta Manchester City. Yayin da anan kuma za ku ji cewa koci Ancelotti ya daddage, inda ya bayyana ɗan wasan da zai iya lashe kyautar Ballon d'Or a cikin 'yan wasan ƙungiyarsa guda uku. Kocin ya bayyana cewa Vinicius Junior, Dani Carvajal haɗe da Jude Bellingham sun ji daɗin kakar wasan da aka kammala, amma ga Carlo Ancelotti, mutumin da ya cancanci lashe kyautar shine Vinicius Junior. Vinicius Junior zai lashe kyautar Ballon d'Or a ganina. Carvajal kuma ya yi ƙoƙari sosai, inda ya lashe gasar La Liga da gasar zakarun Turai, kuma ya zura ƙwallo a wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai, kuma ya lashe gasar Euro da tawagar ƙasarsa Spain, cewar Carlo Ancelotti. Amma kuma ɗan wasa Vinicius Junior ɗan wasa ne mai basira. Matashin ya lashe gasar La Liga, ya lashe gasar zakarun Turai. A wasan ƙarshe da na kusa na ƙarshe ya zura ƙwallaye biyu, kuma ya zura ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar Bayern Munich. Ancelotti ya ƙara da cewa Jude Bellingham ya yi kakar wasa mai ban mamaki, inda ya lashe gasar zakarun Turai da gasar La Liga, kuma ya je wasan ƙarshe na gasar Euro tare da tawagar ƙasarsa Ingila. Zuwa yanzu dai Vinicius Junior zai jira har zuwa watan Oktoba don tabbatar da ko masu shirya bikin bayar da gasar ta Ballon d'Or za su amince da kalaman Carlo Ancelotti. Mai sauraro, kada dai ka manta ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Atletico Madrid tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Lenglet. Ɗan wasan bayan na ƙungiyar Barcelona Clement Lenglet yana jan hankalin ƙungiyar Atletico Madrid, cewa jaridar Foot Mercato. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekara 29 yana cikin jerin sunayen 'yan wasan da suka bayyana domin kawo su ƙungiyar ta Metropolitano don ƙarfafa tsaronsu, amma kuma albashinsa na iya zama cikas a cikin cinikin. Lenglet, wanda ya je zaman aro a ƙungiyar Aston Villa a kakar wasan da ta wuce, ya kasance ɗan wasan da Barcelona ke neman rabuwa da shi, kuma yana samun zawarci daga wani kulab na gasar Saudi Arabia wanda ba a bayyana sunansa ba. To jama'a, ƙarshen labarin namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe idan wannan ne zuwan ku na farko, domin wannan ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da za mu aza. Mun gode.